Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya cire password na kowane application. Bi ma'ana, misali, za ka iya zuwa ka ari wayar abokinka, kana so ka ɗan ɗau pictures ko kuma ka shiga gallery ko ka ɗan shiga MX Player ka yi amfani da wayar. To zai iya yiwuwa a lokacin da ya ɗau wayar ya baka, ya riga ya cire ma security farko, bi ma'ana wanda ake ɗorawa a kan kowace waya. To kaga idan za ka shiga kowane application sai ka cire security. So insha Allahu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku cire kowane security na kan application, ko kuma mu ce kowane password da ake ɗorawa application kafin a shiga cikin shi. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. Kamar yanzu kina so ki amfani da wayar saurayinki, ki ɗan shiga wani waje, ki ɗan binciki wasu abubuwa, kamar za ki ɗan yi kallo ko kuma za ki ɗan ɗau pictures. So zai iya kasancewa duk ya riga ya kulle waɗannan application ɗin, babu damar shiga. Idan ya cire miki security farko, ba za ki iya cire waɗannan sauran security ba, sai dai ki yi abin da za ki kawai ki dawo mai da wayar shi. To amma idan kuka bi mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa, za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya cire kowanne password da ake ɗora wa application. Sannan ba wai kawai daga ka cire password ɗin ba, bi ma'ana yanzu misali idan ka cire password ɗin kai amfani da shi, to waya tana shiga security, wannan password ɗin da ka cire zai dawo kan application ɗin. Kaga misali yanzu idan kai amfani da application ɗin, mai wayar ka bashi wayar shi ba zai ma san ka shiga ka yi kallo ko kuma ka yi wani abu makamancin haka ba. Da zarar ka sa waya a security, bayan ka gama, wannan password ɗin da ka cire zai dawo kan application ɗin. Kun ga wannan hanyar tana da muhimmanci sosai, ya kamata kowa ya santa. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, zaka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode. Abin da za ka yi yanzu, sai ka zo yanzu misali ka duba cikin wayar shi kamar haka ko cikin wayar ta. Za ka ga akwai application mai suna kuma application mai suna calculators, akwai application mai suna Phone Master da kuma makamantansu. To idan ka duba kowane application ne ake ɗora waɗannan applications ɗin kan wayar password, sai ka duba ka nemo shi. Bayan ka nemo shi kamar haka, mu a yanzu a wannan wayar an ɗora ne a wannan application ɗin mai suna calculators. So kamar yanzu bayan ka dubo shi ka gama, sai ka zo yanzu misali ka nemo settings na kan wayarka, ko kuma kafin nan bari mu shiga mu nuna muku. Kamar yanzu in muka shiga MX Player kamar haka, kun ga a cikin MX Player akwai passwords, babu daman mu shiga, sai mu fita. Yanzu sai mu zo mu shiga Facebook ɗinmu. So Facebook babu, ba mu ɗora mai ba. So sai mu zo mu shiga gallery, sai mu zo yanzu shi ma kun ga akwai password a kai. So kamar yanzu kana so ko kuma kina so ku shiga cikin WhatsApp na kan wayar, kamar yanzu sai mu zo mu nemo WhatsApp. Ga WhatsApp na shi ma in muka danna, kun ga shi ma akwai wannan password ɗin akan shi. To yanzu misali ta yaya za mu cire, mu duba mu ga menene a cikin waɗannan abubuwan da aka ɓaɓɓoye? Sai mu zo yanzu mu nemo setting na kan wayar. Bayan mun nemo setting kamar haka na kan wayar mu, kamar yanzu gashi nan muna neman setting, sai mu zo mu shiga. Bayan mun shiga cikin settings, sai mu zo yanzu mu shiga inda aka rubuta app notification ɗin nan. So a wata wayar zaka ga apps kawai aka rubuta, a wata wayar kuma zaka ga a can ƙasa an rubuta more. Dole sai ka shiga cikin more sannan zaka nemo apps ka samu damar shiga ciki. To mu yanzu kamar haka mun danna akan apps ɗin nan. Bayan mun danna akan apps ɗin nan, sai mu zo yanzu mu danna see all ɗin nan. Bayan mun danna see all, so wannan application din na calculators, idan ka zo settings kana neman shi, ba calculators zai sama ba, zai sama gallery ne, apps. So yannan app locker ɗin da sauran wasu application na Phone Master ba sa canza suna. Sai yanzu mu zo ɓangaren G kamar haka, gashi nan za mu nemo wannan apps ɗin kamar haka. Gashi nan anan an sa mana gallery look, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan gallery look ɗin nan, babu wani abu da zamu yi anan, kawai sai mu zo mu danna akan force stop ɗin nan. Bayan mun danna akan shi, yanzu sun ce mana if you force stop an app, it may misbehave.
Sai mu danna akan OK ɗin nan. Bayan mun danna OK, kaga yanzu mun riga mun yi stopping ɗin application ɗin, ya riga ya daina aiki. Sai yanzu mu zo yanzu ga baki ɗaya mu fita daga cikin wannan, mu dawo free. Bayan mun dawo free, sai mu zo mu nemo wannan MX Player da muke so mu kallo, sai mu danna akan ta kamar haka. Bayan mun danna akan ta kamar haka, yanzu ku tsaya ku gani. Kun ga wannan application ɗin ya riga ya buɗe, za mu iya shiga mu kallo. Sannan yanzu in gallery ne zaka duba bayanan fotuna ko wani abu, shi ma kun ga ya riga ya fita. Sannan sai WhatsApp kuke so ku shiga, shi ma in kuka danna, kun ga bayanan WhatsApp sun riga sun fita. To wannan hanyar ita ce mafi sauƙi kuma mai amfani, sannan ita ce zaka bi ka buɗe kowane application. Kuma da zarar ka gama, wayar ta shiga cikin security, shi da kanshi wannan application din zai ci gaba da aiki. Kun ga mai wayar ba zai san an buɗe an yi kallo ko kuma an duba wani abu makamancin haka ba. Sannan kowane application ne kake nema, kake so ka duba ka ga wani application ne yake amfani da shi a wayar shi wajen ɓoye bayanai. So gaskiya idan ka bi ka duba ka tabbatar da application ɗin da ka bi wannan hanyar da muka nuna ma, za ka tsayar da wannan application ɗin ya daina aiki, ka shiga ka gama amfani da za ka yi da shi. Kuma da zarar ka gama ka sa waya a security, wannan application ɗin zai ci gaba da aiki. Kun ga mai wayar babu yadda za a iya san ma an yi amfani da wannan wayar. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun danna mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan kana da tambayar da za ka yi, kana neman ƙarin bayani, za ka iya yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ku, za ku iya danna mana like, ku danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.